Ya ga subtitle, sai ina sa lambar wayata a time ɗin a ƙarshe, sai kira ni ce min shin abin da na faɗa ɗin nan a fim ɗin gaske ne, ranar gobe alƙiyama zai faru? Na ce mai gaske ne. Duk abin da muka faɗa gaske ne. Sai ce min to wallahi shi yana sha'awar zai musulunta. Na ce da gaske yake? Ce min da gaske yake. Muka yi ta communicating da shi, muka yi ta waya da shi, har Allah ya kawo shi Kano. Da ya zo, da ni da wani aboki na Murtala M Shugaba, shi ma darakta ne ko marubuci ne, da kuma wani mai ɗaukar hoto Hashimu Duku. Muka zauna a Zoo Road da shi, muka yi shawara me ya kamata ya kawai, sai muka tafi ofishin Hizba da ke nan Sharaɗa. Muka kai shi, suka yi masa interview, suka tabbatar da gaske zai musulunta, ya musulunta. To ni na tuna wannan abin kawai abin yana min daɗi kuma ina farin ciki a rayuwata. Yadda ka samu za ka bunƙasa harkokinka, domin mun riga mun saba a hankali a hankali, nan ka sake jefa can, ka samo can, ka sake jefa can. Ko nawa ne in ka saka a cikin wannan sana'a tamu za ta cinye, domin tana buƙatar kuɗaɗe masu yawa. Amma duk abin da Allah ya baka kakan iya sawa domin ka sake juya ka ƙara samun da yawa. Da muka taso duk ana gaya mana karatun boko ma da ƙyar kakan kakanninmu suka yi da ƙyar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutanen kudu da can yawancin nahiyar suka fi mu amfana da zamani, saboda mun ƙi boko da aka kawo ta a lokacin. Kuma Allah shi ne mai zamani. Duk abin da ya zo da zamani ka yi haƙuri ka rungume shi. Sunana Ibrahim Bala Umar a cikin shiri mai dogon zango, shirin Labarina. Ibrahim Bala haifaffen ƙasa ce ta Najeriya, ƙasa mai albarka, kuma jiha mai albarka, jihar Kano. Na yi makarantar primary school a Kano, 'yan mata special primary school, na yi secondary school a Ƙofar Ruwa, na je kwalejin share fage shiga jami'a, ma'ana CAS, daga nan kuma na wuce jami'ar Bayero. Wannan shine a taƙaice na karatu. Ya bani ƙarfin gwiwa in shiga harkar fina-finai shine sana'a. Kamar yadda kowa yake iya jin zai ɗauko kuɗinsa ya tafi kasuwanci, ko zai zuba jarinsa, ko zai tafi ya koyi sana'a, ni ma haka na ɗauka. Abin da ya sa nake shiga harkar fim kenan, ba wani abu. Tasirin da sana'ar fim ta yi a rayuwata yana da yawa. Domin alhamdulillahi dukkan wata sana'a da take rufawa mai yin ta asiri, to fim ya rufa min asiri. Ya mun riga, ya mun wando, ya mun hula, ya mun takalmi, ya mun safa, ya mun abinci da nan ci ma abincin da zan ba wasu. To kaga abin da ake da buƙata kenan, rufin asiri. To alhamdulillahi sana'ar fim ta rufa min asiri. Ai a wannan rayuwar tamu da muke ciki, ƙalubale tun ran da aka haife ka ma za ka fara fuskantar sa. Ba ma sai ka girma ka shiga wata sana'a ba. Domin daga lokacin da aka haife ka ko ran da aka haife ka wani ya ɗauke ka, za ka fara samun ƙalubale. Wani kushe, wani waye, wani yabo, wani kaza, wani ya ce baƙi ne kai, wani waye, wani mai zafin hannu ya ɗauke ka, mai sanyin hannu ya ɗauke ka. Balantana wannan sana'a tamu da take da surutai kala-kala da kuma ido na mutane. Ba don komai ba saboda yadda abubuwa suke kai da kawowa a cikinta da kuma yadda mu'amala da mutane suke da yawa a ciki. Ka san duk abin da aka ce akwai abin da mutane daban-daban daga nan zuwa nan, daga wannan gari zuwa wannan gari, daga wani haɗu guri ɗaya a ce za a fitar da wani abu, to dole a samu ƙalubale a ciki. Gaskiya akwai ƙalubale kala-kala, kuma muna fuskantar su, ko kuma in ce muna kan sha. Gaskiya babu. So ni kawai na yarda cewar namiji ne ni, kuma duk abin da wani ke iya yi ya zama gwarzo, ko mace ko namiji, ni ma zan iya yin shi zama gwarzo a ɓangaren sana'a ta da komai. Don haka duk abin da ba a kushe ba to ba zai zama an yaba ba, kuma duk abin da baka samu ƙalubale ba zai yi nasara ba. Na riga na sani a Alƙur'ani ne ma dukkan tsanani na tare da sauƙi. Saboda duk abin da za a faɗa ni baya damuna, illa iyaka dai na san kaina, na san zuciyata, kuma Allah subhanahu wataala na san ya san wa ya halitta, kuma ni na san Allah subhanahu wataala shi nake bawa, shi nake bautawa. Don haka duk wani abu da zai shafi da zai ƙalubale zan fuskanci shi a fuskance nake, kuma a shirye nake ma wani ƙalubale zan ƙara fuskantar sa. Illa iyaka kawai na bawa zuciyata na kuma yadda na yi imani kullum yadda nake Allah zai iya jarabta ta, kuma ina addu'a Allah dukkan jaraba dai ban Allah bani kuma cinye ta. Kwatsam kenan, shiri mai dogon zango mai farin jini. To alhamdulillah, ka san kawai idan Allah yi kana da rabo a cikin abu kawai sai ka tsinci kanka.
Ainihin mamallakin fim ɗin, mai kamfanin, Malam Aminu Saira, mutum ne shi mai son mai jajircewa, mai da hankali. Ba ma sani ba, yana ta bibiyar yadda nake gudanar da harkokin aiki na acting, directing da sauran abubuwa. To wannan abin ya kalla kuma ya ga cewar shi yana son irin waɗannan mutanen da suke jajircewa. Ya samu labarin cewar ya sa ni a cikin waɗanda za su taka rawar gani a cikin shirin Labarina. Wannan gaskiya shine dalilin maƙasudin da ya sa ma na tsinci kaina a ciki. Kuma daga zango na ɗaya zuwa zango na yanzu da ake yi, alhamdulillahi ana fafata daidai abin da ya samu. Ƙwarai kuwa akan ɗan taɓa. Gaskiya akan ɗan taɓa. Rubuta labari. Na fara tun ina firamare. Tun kan na shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa nakan ɗan yi rubutun Hausa kawai don kawai in gwada ƙwaƙwalwata. Saboda ni ma'abocin karance-karance ne da kalle-kalle. Hakan ya jawo hankali na kawai na fara rubutu. Tunda ba zan taɓa manta ba, ina firamare 5, aji 5 na yamma, wani malami ya kalli irin rubutun da na yi, ya ga kai ka rubuta wannan? Ce na rubuta. Ce to ya yi mun alƙawarin ma zai buga min littafi. Bai taɓa ganin yaro mai ƙanƙanin shekaru da ya rubuta littafi kamar haka ba, babu gyara, babu waye, babu waye. To gaskiya tun daga wannan lokacin na fara a hankali a hankali har na fara sha'awar da aka fara fina-finan Hausa, kai to ya kuɗi ana iya rubuta fim ɗin Hausa nan, ai gidanmu ba za a bar ni ba. To a haka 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 dai cikin yardar Allah kwatsam kuma sai ga mu a cikin masana'antar tsilim. Ka san abin ka da ikon Allah.
Wane ne ya zama kamar jigo a shigowar bayan sunan
Jazuli Muƙaddas Ƙazaza. Allah ya masa albarka.
Ya taka rawar gani sosai.
Sosai. Kuma ya bani shawarwari, ya bani haƙuri, ya mun wasiya, ya mun nasiha, ya ce ga yi kaza, bar kaza, yi haƙuri da kaza. Gaskiya ina yaba masa. Gaskiya abubuwa da yawa. Domin kamar kai ne a ce maka me ka taɓa ci na abinci ya baka daɗi ko to za ka irin abubuwa ne da yawa gaskiya ba za su misalta ba, saboda labari ya zama kamar wani tarihi ne a cikin rayuwata. Da yawa wasu abubuwan in na tuna wani abun ka yi dariya, wani abun kawai abubuwa dai kawai kala kala kawai abubuwa kawai ina jin daɗi ma idan na tuna ma daga lokacin da aka fara ɗaukar labari na zuwa yanzu ya zama wani tarihi ba ma a kaina ba, ai ta kanta masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya ya zama mata wani tarihi gaskiya. Gaskiya akwai da yawa banda al'ada ma da ke a addinin musulunci. Tun da na fara rubutu duk fina-finan da na rubuta sai na yi wani abu da ya danganci ko kuma zai ba wa al'ada ta Bahaushe gudunmawa ko addini na. Ɗaya daga cikin ma wasu abubuwa da na yi, akwai wani fim da na taɓa rubuta tun na rubuta kuma na yi producing ɗin kayana, na yi directing ɗin kayana, Wa Zai Auri Jahila. Ba zan manta ba, akwai wata nasiha da mahaifi yake wa 'yarsa a fim ɗin. Na ɗauko asalin nasihan ne daga wani shehin malami a jihar Kano, Sheikh Malam Umar Sani Fagge, da yake ina yawan sauraron wa'azinsa a Federal Radio. Sai na amfani da waɗannan kalaman, ni ma na amfani da su, na ɗan ƙara wasu abubuwa cikin hikima saboda fim yana da isar da saƙo a ƙanƙanin lokaci kuma inda ba ka taɓa tsammani ba. Wannan abin sai tasiri, wani Kirista ya kalla kuma ya ji, ya ga subtitle, sai ina sa lambar wayata a time ɗin a ƙarshe, sai kira ni ce min shin abin da na faɗa ɗin nan a fim ɗin gaske ne, ranar gobe alƙiyama zai faru? Na ce mai gaske ne. Duk abin da muka faɗa gaske ne. Sai ce min to wallahi shi yana sha'awar zai musulunta. Na ce da gaske yake? Ce min da gaske yake. Muka yi ta communicating da shi, muka yi ta waya da shi har Allah ya kawo shi Kano. Da ya zo da ni da wani aboki na Murtala M Shugaba, shi ma darakta ne ko marubuci ne, da kuma wani mai ɗaukar hoto Hashimu Duku. Muka zauna a Zoo Road da shi, muka yi shawarar me ya kamata ya kawai sai muka tafi ofishin Hizba da ke nan Sharaɗa. Muka kai shi, suka yi masa interview, suka tabbatar da gaske yake zai musulunta, ya musulunta. To ni na tuna wannan abin kawai abin yana min daɗi kuma ina farin ciki a rayuwata. Miliyoyi ne. Domin a iya ƙarƙashin kamfanina na Alkausar Movies Investment Limited akwai sama da mutum 100 a ƙarƙashin suke.
Wanda idan fim ɗin ka yi, mai editing zai ci abinci, cameraman zai ci abinci, lighting, costume, waye, wanda ya downloading, wanda ya mai YouTube, mai sai da data, mai waye. Ya kamata ma a ce ƙasar mu ta Najeriya fa ta karrama 'yan fim, ta kalli wani abu domin sun rage wa jihohi da ma ƙasar baki ɗaya zaune gari banza. Domin illa adadin iya mutanen da suke iya cin abinci a masana'antar fim ƙwaya ɗaya za ka iya lissafa su. Saboda haka fim Kannywood tana samar da ayyukan yi, tana kuma koyar da zaman banza da yawa. Duk mutumin da kace dantsi to bai isa ya ce ma ga iya adadin kawai abin da zai ishe shi ba. Especially ita kanta sana'ar tamu tana buƙatar biliyoyin kuɗi da zaka bunƙasa. Sai dai ka ce kawai idan Allah ya sa ka samu dama ko ya take. Domin an ce mara na kaɗan ɓarawo. Yadda ka samu zaka bunƙasa harkokinka, domin mun riga mun saba a hankali a hankali, nan ka sake jefa can, ka samu can, ka sake jefa can. Ko nawa ne in ka saka a cikin wannan sana'a tamu za ta cinye, domin tana buƙatar kuɗaɗe masu yawa. Amma duk abin da Allah ya baka kakan iya sawa domin ka sake juya ƙara samun da yawa. To ai da muka taso duk ana gaya mana karatun boko ma da ƙyar kakan kakanninmu suka yi da ƙyar. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutanen kudu da can yawancin nahiyar suka fi mu amfana da zamani, saboda mun ƙi boko da aka kawo ta a lokacin. Kuma Allah shi ne mai zamani, duk abin da ya zo da zamani ka yi haƙuri ka rungume shi. Yanzu da ba dan sana'ar fim ba, dan ina cikin ta ba, da ba dan sana'ar fim ba, gwamnati ba ta san yadda za ta yi da matasan da suke cikin sana'ar ba, tunda babu aikin. Sai ka gama karatun ga kwalin aji, duk mun yi karatun muna da kwalin aji, saboda gwamnati ba ta da inda za ta baka sana'a. Kuma alhamdulillah ga shi daidai gwargwado sana'ar fim ɗin ake, ana yin aure, ana kawo matasa suna yin aikin, ana kawo su suna samun abubuwan da suke dogaro da kansu, taimaki iyayensu, taimaki iyalinsu, babu shaye-shaye, babu sata, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza, kuma fim ɗin ya rufa musu asiri. Kaga alhamdulillah. Kuma a hankali zaka ga ai mutane sun fara gane cewar kamar yadda boko ta zo ne da aka kita, amma a hankali iyaye fa su suke kawo 'ya'yansu su ce ga suna so a sa su a fim. So sun yadda ana yin sana'a, kuma sana'a ce mai rufe asiri. Me ake nema? Da fim, da karatun, da aikin gwamnati, da aikin irin su gidan jarida, gidan TV, da gidan duk sunansu fim, duk fim ne, duk aikin fim ne. To kawai wannan da ne kawai sunansa fim, ba aikin fim ba. Wannan sunansa fim, fim ne, drama ake yi kaza. Kuma kuɗin mu muke sawa. Za ka sa naira 10 ka ne ka samu 15, ko ka samu 20, ko ka samu 11. Za ka sa naira 8 ka samu naira, haka ba duk kake cin abinci, ba kayan wani ka ɗauka ba, ba wani shaye-shaye kai ba. Ai alhamdulillah, alhamdulillah, muna kuma gode wa Allah subhanahu wataala. Da yawa malamai ma sukan yarda cewar fim sana'a ne in ka tsaftace kayanka, in baka gyara kayanka ba to ba fa sana'a kake ba. To ba iya fim ba ne ba kaɗai, dukkan sana'ar duniya in ka tsarkake ta sana'a ce, in baka tsarkake ba kuma wani abu ne daban. Kai gaskiya saƙona ga masoya, gaskiya ina son ku, domin ku ne ni, da ba don ku ba da tuni ma na haƙura da harkar fim, domin kullum kuna ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar saƙonnin ku, yanar gizo da sauran wasu ma ƙafa da ƙafa, ko da na yi baƙi daga garuruwa daban-daban, irin abubuwan da kake yana burge mu, saƙon da kake isarwa yana zuwa. To gaskiya alhamdulillah, ku ci gaba da mana addu'a kamar yadda kuka saba, kuma dukkanin kuskure da kuka ga mun yi, kuma 'yan adam mukan iya yin kuskure, babu ɗan adam da ba zai kuskure ba. Kai kaɗai ne ko ku biyu ko ku uku za ka rubuta ko ka yi abin da miliyoyin mutane za su kalla. To ai daidai fahimta ce, ba lallai ka iya gamsar da kowa ba, kuma dole za ka iya kuskure. Da Allah duk lokacin da aka kuskure a ci gaba da gaya mana, za mu gyara insha Allah, domin don ku muke masoya.